Ba su ce komai ba. Shikenan sai ya zo sai ya zuba zafaran, kaman a ce ka zuba alum. Alum, ai alum ba yana gyara ruwa ba? To sai ya zo ya zuba abun kyau da zai gyara ruwan, sai ya zuba a cikin rijiyar. Da ya zuba ya tafi. To lokacin ba su laɓe ba, wannan ya zo ya zuba a labarin. Sai sarkin suka je suka gaya ma shi wannan attajirin, mun zo fa gobe za mu ɗiba ruwa, mun ji ruwan na daɗi, na wani mai ƙamshi, kaga an sa alum yana gara ruwan gareriya garai. Sai ce to ku je ku laɓe, ku je ku gano. Aka sake kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai wannan ɗin ya sake zuwa, sai ya zuba abun alum mai kyau. Da yana zuba bola. Idan mutum ya zo ya zuba alum a ruwa, yana gyara ruwan ne. Ko water board ɗinmu na Najeriya, a water board, kamfanin tace ruwa, suna amfani da alum suna zuba ruwa. Kuma idan rijiyan gidanka ruwan bai da kyau, in ka zuba mishi alum zai kwantar da ruwan, zai kyau. Ina fata an gane. Saboda haka kaga ya da shari yake yi, yanzu ya koma yana shine sai aka jawo man aqaba bi mislihi. Kaga da yayi haƙurin, wala in sabartum, da yayi haƙurin, kaga alƙurin yayi alkhairi kuma ya saka da alkhairi, yayi kyauta. Kaga yanzu ya zama yana benefited din mutane. Sai dai ni kuma zan ƙara da namu na Najeriya da namu na gida. Nan mun tona borehole. Borehole ɗin nan baya ba ma gidana ruwa, baya ba ma gidana. Da muka zo mun tona borehole, an zo ruwan borehole ɗin gidana baya isar ruwa da zai ba ma anguwa. Kuma muna so mu samu sadakatar jariya, babban alkhairi, in ji Annabi sallallahu alaihi ya ce wanda ya shayar da mutane ruwa. Muka ɗauko masu tonon borehole, saboda kar su mana wuru-wuru, muka ɗauko 2IC ya wakilta, ya sa ido, shi ya sa ido, ya ce rijiyarsa ne za a tona. Soja ne, kasan soja shine magani mai wuru-wuru. Ya zo ya sa ido, aka tona rijiya 100 and something ma, kafa 100 da wani abu. Ruwa ya tsitto ya isha. Domin sanda muka turo su suka yi sobe suka gane. Wato abin da nake so na cire muku a labarin nan, ku ji abin mamaki. Rijiyar borehole din ba gidana ba, pipe din borehole din bai shiga gidana ba, ba gidana yake bayar da ruwa ba, na fi sabilillahi ne. Gashi nan wannan don in samu sadakatu jariya ma iyayena da ni kaina. Kusa abin mamaki, wani ya je inda aka saka borehole din, ya je ya buɗe, ya zare injin din, ya zare wayan din. Sanda muka sake dubu, na ce Faisal, baka so samu lada ne? Je ka tada ruwa mana. Ya ce an ɗauke wuta. Na ce ga ɗauki generator a sa a dinga tara ma mutane ruwa ana basu. Faisal ya tare, ya ce ai yana ga boho abun in ya injin din ya ɓaci ne. Na ce ku kira plumber ya zo ya duba. Plumber ya zo ya duba. Da ya zo ya duba sai ya ce ai malam, an cire abun ne. Shi ne na ce plumber, to yanzu nawa za a sayi abun? Ya ce a samo 450,000 abubuwan da zai hada. Na ce na ɗauko kuɗi 450,000 na ɗauka na bashi. Na ce a ci gaba da bayarwa al'umman Annabi sallallahu ruwa. To yanzu wannan aikin Allah ne fa, ba nawa ba, ba gidana ba, ba ni bane. In ma bakin ciki ne, amma ka zo ka ɗauka. Yanzu wanda ya ɗauki wannan, in aka mishi addu'a zai yi albarka? Ba zai yi albarka ba. Haƙƙin mutane ka ɗauka. To kaga yayi daidai da wancan balaraben da aka bada tarihi. Amma mun bar shi da Allah, Allah ya shirar da shi. Saboda haka idan an yi abu, in kana so ka yafe, in kana so kuma ka kai hukuma. Ina fata an gane. Amma dai wannan in mun kama shi za mu kai mu hukuma yanzu, ba za mu bar shi ba. Wa man aqaba bi mislihi, za mu yafe. To wallahi in sabartum, wallahi ba za mu yi sabara a nan ba. In mun kama shi yanzu sai mun dan wawanka mishi mari ma kafin nan mu kai ma hukuma, saboda dan adam bai da kirki. Ruwan da za al'umma za su amfani da shi ka zo ka sace, wannan ai ba daidai bane. Wannan ai zalunci ne. Da gidana ma yake shiga zaka ce yawwa, bari in ɗinka saboda gida. Amma tsaban bakin ciki, to ba gidana ba, gidan su Lawan Nomo ne. Kana adawa da Lawan Nomo kenan mai kyamara da arama, har da arama kake adawa da shi. To ba kyau haka. Kada a dinga mugunta, a tona ramin mugunta ƙarami, sai in ka zo sai ka dan fada, in ka fada sai ka yi tsalle kawai ka tsallake. Amma in ka tona babban zumbulowa za ka yi. Allah ya sawaka.
Amin.